Su kallon, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna ta sashen Kaftan TV a wannan shine shirin jaridun wannan ranar Alhamis da ke zuwa muku wato kai tsaye. Kun ga wato inda muka kawo muku shirin jaridu, daga bisani muka je lokaci, sannan kuma yanzu mun dawo a yayin da bakon namu wato riga ya kasance da mu. A daidai wannan lokaci wato muna tare da wato babban malami, sannan kuma jagora, sannan kuma wato mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, a wani ɓangaren kuma a wato dan siyasa. Wannan ba kowa ba ne illa sai Dr. Tijjani Lawal a Ƙofar Mata. Dakta, muna maka barka da zuwa. Ok, ƙofar Dr. Tijjani Lawal Ƙofar a wato Wambai, jihar Kano kenan ko? Dakta, muna maka barka da zuwa.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
Dakta, duba da cewar kusan mafiya yawanci jaridunmu sun kawo su muhimman labarai na abin da ya shafi wato harkan siyasa na shekara ta 2023 da kuma abin da ya shafi a wato tattalin arziki. Bara mu koma a game da kalaman wato Alhaji Atiku Abubakar da yi wa wato faɗin wato da yi wa gwamnatin tarayya ko kuma yi Najeriya cewar matuƙar suka ba shi dama, wato tallafin mai da gwamnatin Tinubu ta cire, yana shiga ofis wato zai dawo da wannan tallafin mai. An ji fadar shugaban ƙasa ta mayar mai da martani cewar ai ko ma maganin da yake faɗa, ko da ya ci shugaban ƙasa wato ba zai iya ba, kawai siyasa ce. A yayin da kuma shi ma ya ƙara masa da martani cewar a shi in ya dawo da tallafin mai to babu maganin a wato cirewa. Wannan takun saƙa da ya shiga tsakanin wato jigon adawa da kuma gwamnati mai ci, ban san yaya ka kalli wannan turka-turka ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wato magana da shi mai girma Atiku ya faɗa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, cewa zai dawo da tallafi. To na yarda da shi, za iya dawowa da shi, tunda wanda ya cire din ma ai rana ɗaya shi ma ya yi overriding ɗin mutanen ƙasa gaba ke da ya ce ya riga ya cire. To idan ya ce Allah ya ba shi dama zai dawo da shi, zai iya dawo da shi. Amma dawar kuma wace iri? Wato cire tattalin subsidy ɗin nan abu ne da dukkanin ɗan Najeriya ake fata an waye gari ga an samu wannan ranar. To amma inda za a cire ɗin kuɗaɗen, a ɗauki mana tsari irin na lokacin da mai girma Buhari shugabanci PTF. Duk ɗan ƙarin da aka yi fa a kuɗin man na wannan lokacin fa shine aka yi dinga ayyukan nan project lungu lungu da saƙo duk na Najeriya bayan da aikin PTF bai shiga ba. Makarantu ne, asibiti ne, ina ne, banda relief da jama'a sun riga suka samu. Cirewar ina da kyau a na ra'ayi. Amma shin su Atikun nan idan sun samu shugabancin ƙasar nan, da suwa za su yi shugabancin ne? Ni a wannan point ɗin ne ma nake ganin cewar duk sakacin nan fa naku ne, na ku matasa. Da Atiku da Tinubu nan dukkanin su ba wanda bai taka rawar da aka gani ba. Lokaci ne da matasan Najeriya da kuma mu iyayenku da ya tashi dace mu tashi mai sabon zubi. A sabon zubi babu wani abu da irin su suka yi a baya da zo su mana shi yanzu a nan gaba. A ba da dama, ina jin over 60 ko 70% ko kuma dai wani makamancin irin wannan abun matasa ne a Najeriya. Kuma kullum su ake bari a baya. To magana a ta faman daɓe waje ɗaya, daga wane sai wane, daga wane sai wane, mutanen dukkaninsu sun haura shekara 70 ko kuma 60 zuwa 70, kusan 80, su suke ta faman juya ludayin ƙasar nan. Kuma magana ta gaskiya, ba wani cigaba da ake samu. So ni matasa su yunkura su fito da matashi dan uwansu su dan matasan Najeriya suka ce fa ga wanda suke so fa, ga direction da za su fa, in sun tsaya kafa su fa, haka ƙasa za ta zauna. Yawa. Amma matasan, a samu matasa ko masu hankali wanda suke da kishin ƙasar, suke da mutuncin da suke da za su yi wa ƙasar aiki, ba irin na ganin wannan ciyaman na Kuje wanda yi wannan bayanin, ana ganin shi ba za a sa shi a cikin rukunin matasa. To ba irin wannan matasan ba wanda arrogancy da giyan mulki za ta sa su su dinga faɗan maganganun da tsarin mulkin ƙasar ma bai yarda da wannan ba.
To amma baka ganin mutane ne suka zaɓo shi, kila su ne suka zaɓa ma kansu irin waɗannan, wato shi shugaba wanda za a gan shi na magana akan cewar a duk wanda ba zai zaɓi APC ba sai dai tattara ina shi na shi, wato ya bar garin duka gaba ɗaya.
Ai wato Malam Yusuf, kada ma mu yaudari kanmu. Zaben karamar hukuma na local government da ake yanzu a Najeriya, da ka ci ne da ka ci baka ci ba, ka ci in dai kai kana cikin jam'iyyar gwamna.
Kana nufin kawai naɗi ne?
Yawa, magana wai zaɓe, typically 'yan Najeriya da suke zaɓe chairman local government, to zaɓen ƙasar ma ya ake yin sa ne? Sai da ƙarshe fa a kotu ta ƙwace, ta tabbatar maka da shi. To shi wannan shugaban ƙaramar hukuma ai da zai yi wannan furuci, ni na san al'ummar Kuje ba su suke da ra'ayin cewa wai lalle sun yadda. Ha, to a ce ma babu yancin demokuraɗiyya kenan. A ce idan ba za ka wuce jam'iyya ba, wai ka fita karamar hukuma. Duk tane-tane da tsarin mulki tanada na yancin ka na zama a wurin da ka ga dama a Najeriya a matsayin ka na ɗan Najeriya kuma ka, to me yasa ake kiran abin zaɓe ne idan har wani mutum ɗaya zai dictating cewa idan ba za ka kaza ba ka bar wannan wajen? To wannan duk abu ne na rashin tunani da kuma rashin sanin ya kamata da igiyar mulki take zuga shi, bai san cewa gobe kamar yau ce ba ce. Kwanan nan za a gan shi a titi ya dawo babu kuma wannan matsayin. Na.
To har ila dai game da abin da ya shafi kusan dai labaran da muka kawo a waɗannan wato jaridun namu na wato shi dai wannan rana, wato na Alhamis. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaro da su shiga jihar Neja su tabbatar da cewa sun lalibo waɗannan mutane da suke gudanar da sallah ranar Juma'a, wato 'yan bindiga suka zo suka yi a wato awon gaba da su. Wanda ana kallon jihar Niger tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fuskantar irin wannan matsalar na kama mutane a domin neman kuɗin fansa. Kana kallon a iya zuwa a ce ana sallan Juma'a, duk yawan mutane da ke wannan guri, ko da ko misali a ce ƙauye ne, a ce a kwashe fiye da kusan ko minti 30 ko awa ɗaya ana barin wuta, amma jami'an tsaro ba wani wanda ya leko?
Ai wato wani Yusuf, gwamnati fa ba fa da gaske take ba harkar tsaron nan. Inda ake da gasken, sannan aka yi da gasken, ai da aka ɗebi mutane a Oyo State, ai an yi amfani da damar da ake da ita, an je an kubuto wannan mutanen. Amma yankin nan na arewa an daɗe a cikin wannan bala'i da muke ciki. Maganar shugaban ƙasa ya kira ga wani wai agencies na security su je su yi wani abin, ai ya ci ta fa ƙirga. Irin maganganu irin wannan nasa, sai a ɗauki maganganun sai a yi littafi da shi yanzu. Kawai yaudarar jama'a ake yi. Harkar tsaron nan gwamnati ba da gaske take yi ba. Inda da gaske take yi, da yanzu wannan abin ya riga ya zama tarihi. Ai masana tsaro sun yi bayanai kala-kala, an san cewar in matakan da aka riga aka gada ɗauka, a Najeriya ce muke zuwa wasu ƙasashen a je a zauna a kawo zaman lafiya a ƙasar. Har ba ta kai ma Najeriya kwanaki ba irin karambanin ta fa, wasu sun je sun ji mulki, sojoji sun ji mulki, suka restore din shugaban ƙasa na da, suka da shi. To ya kuma wayannan mutane tsararru suke cikin daji, an san an da suke, an san an da suke, kuma makamai da ake ba su ta ina suke shigowa? Makamai ba ruwa ba ne daga sama yake zuwa ba, by road ko by air za a ɗauke shi a je a kai shi. Ina duk tsaron da muke da shi na kan hanya, da kan custom, immigration, sojoji da sauran DSS da muke da su, ta ina makaman suka shiga suka je daji? Idan ba iya ne, ina dukkanin air force da sauran abubuwan da muke da su, har sai an zo an sauka ƙasa, an je an kai makaman nan an kashe al'umma. Kuma mutanen su dinga bidiyo. Yanzu idan matsala ta same ka, yanzu za ka faɗi wata magana da gwamnati ba ta mata daɗi ba, kafin bugan program ɗin za ka an zo an tafi da kai, an san a ina kake, za ya samo ka.
To amma su ana ganin su a TikTok.
Ana ganin su a TikTok, ana ganin su a wasu, ana ganin su a dukkan abubuwan na social media, har suna faɗa, har ma suna faɗa cewa su wannan abu suna da suwa ne da suwa ne, har suna faɗa mutanen da suke tare da su a gwamnati. To gwamnatin da gaske take yi ni datin an kawo tsarin wannan a ƙarshen wannan abu. Kawai abin da ke insisting.
Ba kallon an sha hasko sojoji suna alamun ga nan an samu nasara kan kila abin tunda ana yi dole ne abu ba rana ɗaya za a iya kammala shi ba.
Alhaji, Malam Yusuf, muna da sojoji a Najeriya. Muna da sojoji 'yan kishin ƙasa a Najeriya. Amma ka tana fa, su kuma sai an ba su umarni. Akwai abin da ake kiransa executive power. Soja ba shi da shi. Yanzu kai kana gwamna misali a nan jihar Kano. Kana da wani control akan gwamna, kwamandan sojoji na ƙasar, ko kana da wani control akan commissioner of police na ƙasar? Gashi tsarin mulki ya ce kai ne state security chief security officer na ƙasar, na jihar taka. Amma duk wannan abubuwan nan, umarnin ya za a yi kaza da samar da aiki da ba da umarnin a shiga a yi kaza din, ai bai hannun gwamna. Su ma kuma gwamnonin da yawan su ɗan majalisun namu sun zama yan anshin shata. Inda da gaske suke yi, abin da ake faruwa a ƙasar nan, wallahi na gaya maka, da ba zai faru ba. Sojojinmu za su yi aikin nan idan an ba su dama. Amma da yawa ma abin da ke faruwa, kafin a tura su, suna da informers mutanen nan daga cikin shugabannin namu, za su ce ga lokacin da sojin za su shigo a musu kwantan bauna, ka ji an ce an kashe sojoji guda kaza, amma kuma ba kashe dan da waye da kidnapper guda ɗaya ba. Kuma za ka ji an ce wai an kubuto da mutane. To da ka je ka kwato mutane, wanda ka kwato su ɗin, shi kuma mai laifi ne shi, dan me sa ka bashi ya tafi? Ni ne ka saci misali mashin ɗina, sai na zo na samu mashin ɗin a wajenka.
To kai ba zan riƙe ka ba a matsayin tun daga exhibit shaida kai barawo ne, ba zai hana kai din riƙe ka, kai man kama ka, kai ka je a hukunta ka. Ana kama su? Wani tsirarin da ake kamawa, me aka yi musu?
To amma ba ganin Ba gani kila wajen fafatawan kan sa su gudu, to tunda dama ga wanda ake so a kuɓutar.
Kafar gudu suka fi soja?
Kila an same su, to kaga kila sai dai a magana a kwaso su sai a tsiratar da rayukansu.
Tactics Alaji, da za a kama kayan laifi da masu laifin ai na a cikin training da aka ba sojojin Najeriya. Da suka gudu, bata suka yi, tashi sama suka tafi, suka disappear, suka zama iska. Ai mutane ne. Dole da kafa ko da abun hawa. Ka tuna fa wai har mashina ne fa da su da motoci. Wa a ina suke samun man ne? Da mashini ba zai fi sai da fetur. Ina ake samun mashinan nan? A ina suke rayuwar nan? Har su ci, su sha, su sutura, su rayu a wannan wajen. Har ai waya, ka kawo kuɗi wuri kaza, a zo kuma a karɓi kuɗin. Wata ran a kashe ka kai karɓi kuɗin, ko kai ma a haɗa da kai, ko kuma wannan ka kawo kuɗin da shi a ƙi sakinsa, ko kuma in kai sa a sake shi, ko kuma a kashe shi. To ya aka yi wannan network ɗin da ake amfani da shi yanzu ake tracking mutane ordinarily? Yanzu idan na banka bashi ₦10,000, idan ina son cin mutunci, sai jin haɗa kai da wasu security. Ga shi dai civil matter ne. Ko kuma je kotu, ina bi ka'ida, in baka zo ba an san hanyar da za ba a samu ka. To su ne ba za a samu su ba.
To me mafita?
Mafita shine yan Najeriya su tashi tsaye kamar da na faɗa, su tashi su zaɓi shugabanni. Muna da shugabanni wanda suke da kishin al'umma. Amma magana gaskiya, ni dai na dawo rakiyar tsofaffin da suke shugabancin Najeriya. Daga kansu su Atiku, su waye su Tinubu da waye Peter Obi da sauransu ɗin nan, dukkan ni a ra'ayina ni na su 'yan Najeriya matasa su yunkuro su fito da matashi dan uwansu. Duk inda ka samu tarihin abu ya haɓaka, matashi ne kafa shi.
Ba ganin shekarun baya kamar ɗaya ko biyu an ta magana akwai jam'iyyar matasa matasa, amma yanzu sai yanzu ake kallon kan masu narke sun koma jam'iyyar gwamnati. Ba kallon matasan kwaɗayi kan sa su gaza wato tsayuwa da kafafuwansu su abin da ya kamata?
A ina jin jam'iyyar da aka so a kafa ta matasa ita ce wacce ake kiranta ko NYA ne, National Youth Alliance. To kuma gwamnatin ai ba ta bari matasan su yi jam'iyyar kansu ba, ai ba mata rijista ba.
To amma ai magana ne na gwagwarmaya da jajircewa.
Eh, to ina gaya maka, matasan da yawa an fitar da tunaninmu. Karatu ba a yi da muna neman ilimi da sauƙi kamar da mu a baya gwamnatocin ba suka ba mu ilimi da sauƙi ba. Ni na rayu ne a kan scholarship. Hatta secondary da muka yi, gwamnati take ɗinka mana uniform.
A lokacin.
A lokacin muna NDA ana ba mu feeding da lunch ɗinmu in an fito breakfast. Ba ka sai littafi, ba ka sai biro ba. Idan ka gama karatun nan, automatic aiki ne yake jiran ka. Idan ka gama aikin ka, gratuitin ka da pension ka jiran ka ike yi. Amma yanzu fa haka system ɗin yake? Matasa an jefa su su da iyayensu a cikin firgicin talauci. An sa su sun zama 'yan ƙwaya, an sa sun zama barayi, an sa sun zama 'yan kwacen waya. To dole ne yanzu matashi i tashi i nema kansa abin yi. Na farko dai su rungumo, su fito su zo su rungumo matashi dan uwansu daga kowace jam'iyya zai fito a Najeriya. Idan matashi ne ina da record na baya mai kyau, to su tsaya su zaɓe shi. Idan matasan Najeriya suka so su kawo canji a siyasa a Najeriya, wallahi za a samu canjin nan. Kullum ni so nake wa kira. Kuma lalle su yadda talauci temporary ne. Abin da za a ba su na taliya ko 10,000 ko 20,000 ko 5,000 da za a ba su na zaɓe, su karɓa su ci, amma su fito su yi zaɓen da ya dace. Kuma ka ɗauka kuɗin nan da taliyan nan da za a baka kamar zuma ne aka sa poison ɗin maciji a ciki. Za ka lasa a lokacin ka ji zaƙin, amma an jima fa zai tashi. Abin da za a baka zai share maka wahalar shekara 4 da za a ce ta wanda zai shigo, zai maka maganin kidnappers da barayi da sauran abubuwan da ake da su a Najeriya. To me kama wannan faɗa?
Na'am.
Na.
To idan muka je ɓangare na gaba, za mu kalli cewar a satin nan jam'iyyar APC ko kuma President Bola Ahmed Tinubu ya fitar da 'yan kwamitin gangamin yaƙin a neman zaɓen sa. Bayan ɓullan sunaye, an ga sunayen da ake zato da kuma waɗanda wato ba a zato, wanda hakan ya kawo cece kuce da soke-soke, wanda al'ada ne na abin da ya shafi siyasa. Kwatsam kuma sai ga wani sanarwa na biyu cewar wato za a yi garan bawul, wato za a yi wasu gyare-gyare, a yayin da kuma wasu ma suke kallon cewar kamar wannan kwamiti wato ana nema ko za a canza shi ne ko kuma wato za a kawar da shi, za a kawo sabbi. Ban san yaya ka kalli waɗannan sunaye waɗanda za su jagoranci ko kuma wato jagoranci wannan gangamin yaƙin zaɓe na Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
Ai wato harkar APC da haka wannan gwamnatin, abin nan ne da ake ransa da bankwalo. Wato kwaɓin ƙasa. Ka san me kwaɓa ƙasa a waje ɗaya yake. Idan ka ta dama idan na, idan ka ta hagu ya danna.
To a nan waje ɗaya yake a tsaye yake, babu ci gaba. In ka duba su kwamitocin, waye sa Abdulaziz Yari, ina san shine aka ba DG din shi ka campaign council din. To idan ka je ka duba record din Abdulaziz Yari da yankin da ya riga ya fito, idan da tunani da kishin al'umma, Abdulaziz Yari da duk ɗan da ya fito daga North West ɗin nan ya dace ma ya fito ya tallan wannan jam'iyyar. Akwai yankin da yake cikin bala'i na talauci da kunci da rashin security da rashin zaman lafiya, da mutane su zama dabbobi, a share ƙauye guda, a zo a bindige ku, a kashe ku, a ƙona garin. Ka yana da gonarka ba za ka yi noma ba. In ka zo ka noma abin, sai ka zo ka siya a hannun wani mutumin daji. To kuma kai ne za ka fito ka ce za ka ce ka zaɓi mutanen da suka haifar muku da wannan abu, suka kasa muku wannan maganin wannan abun. Ni ina ganin
To amma ba ganin dama can jam'iyyar su ce ba za su taɓa bari.
Ai ni da za a yi wani census yanzu a Najeriya, a nawa fahimtar, a ce a fitar da iya percent ɗin mahaukata a Najeriya, to duk mutumin da fito zaɓi jam'iyyar nan for second term, a sashi a cikin list ɗin mahaukata a Najeriya. Ba ma wani zo tallan ba tukunna. Su wanda suke wannan tallan.
To ba kallon siyasa ra'ayi ce, yau za ka yi wata jam'iyya ta daban, wannan zai
Ai siyasa harka ce ta gina al'umma da yi wa ƙasa aiki, hidima. Ba wai ra'ayin da za ka yi ce ra'ayinka na cutar da jama'a ne, wani ai ba ra'ayi ne mai kyau ba. Ya zama to a ce ra'ayi ne, ideology ne mai kyau wanda na kishin ɗan adam ne, wanda kana abu ne dan ƙasar da kuma al'ummar ƙasar. Amma ƙasar nan yanzu duk wanda ka kalla ka ce masa sannu, zai amsa fa. Ba wai sai na cikin asibitin ne zai ce sannu ba, zai amsa maka sannun ka ba. Dan kowa da akwai bala'in da aka jefa shi tun da kanan da mai girma Tinubu, shugaban ƙasa, ita ce na janye subsidy nan tun lokacin Najeriya na fitar daga ta shiga cikin maye. Mu da wani suka sha burkutu da yan giya, haka Najeriya take tangal tangal, ba wanda yake cikin hayyacinsa. Yanzu ka je ka duba titunanmu, ka je ka duba makarantunmu, ka je ka duba asibitocinmu, ka ga a ƙasa, wallahi azim, kwanan nan na fito daga asibiti, a ƙasa za ka je ka tarar mutum ana ƙara masa jini. Idan baka da kuɗi fa, sunan asibitin ma na gwamnati ga ba fa private ka je ba, first ma sai ka fara zuwa da kuɗin ka na siyan kati, sai ka fara biyan kuɗin da zaka je ka ga kai sirinji.
Sannan za su saurare ka.
Sannan sirinji wannan, akwai ranar da cikin dare, ina ji ƙarfe wajen 2, za a yi wata allura, sirinjin da aka siyo na kayayyaki na sun kare. Dare yayi, bayan da za a je a siyo a can pharmacy ɗinsu, babu sirinjin da za a siya da kuɗin mu a zo a yi min wannan allurar. Sai patient ne dan wana da ke next ɗaki na ɗaya ɗakin ya ba mu aron sirinjin sa, da safe aka siya sannan aka maida masa. Kuma asibitin gwamnati.
Asibitin gwamnati.
A asibitin gwamnati. Kana ji suna magana asibitoci, kana suna magana ra ilimi, kana suna magana, in ana magana tituna ba sai dai an ringa magana titi na wani yanki inda za a raya wasu mutane, kuma aikin da za a shi a naira miliyan 9, sai a ba da shi a biliyan 9. Hanya ce ta sata. Da haka ni duk gwamnonin nan namu da suke wani ƙoƙarin yi wasu gada a lungun a jihohin nan namu, ɗaukar sa nake wani hanya ce da suke project na sata. Actual abin da zai addressing din talaucin talaka, talaka ga demokuraɗiyya ƙasa, ba shi suke yi ba.
To amma ana ganin ka fito daga Kano, cibiyar kasuwanci, kaga kaman Kano dole ne ya zamanto an azurta ta da manyan gadoji saboda baki da ke shigowa da kuma samun sauƙin zirga-zirga.
Alhaji, talaka gada yake so, titi yake so, ko lafiya da zaman lafiya da abin da zai ci a bakinsa. Ka tana faɗan Najeriya har yanzu ihunsa abinci. Duk unguwar da ka je ka datse hanyar da ake fitowa, ana fitowa, ka ce, "Alhaji, yau ba a fita, ga rufan ga ya mana, ina zaka?" Kowa zai ce maka abinci. Na fito neman abinci ne. Idan ba lafiya, wa zai hau gadar? An ɗebe ku an kai ku daji, su aka yi gadar aljanu?
To.
Ai ba titi da gada ɗan Najeriya ake buƙata ba. Ƙasashen da suke zo suke ganin wani gadojin, ai suna da tsarin da al'ummarsu sun fi ƙarfin ci da sha da sutura da asibiti kyauta ne, ilimi kyauta ne, aikinka akwai security. Yanzu nawa ne albashinka? Nawa ne albashin sauran mutane? Ta yaya zai albashin da ake ba 'yan Najeriya zai ɗauki ɗawainiyarsu a wannan inflation da muke ciki yanzu? Ta yaya?
To amma muka koma baya, kana ganin su ma al'umma ba kamar suna da laifi saboda su ne suke kawo waɗannan shugabanni, ko shugabannin ne kafin a zaɓe su sukan zamanto mutanen kirki, in kuma suka kawo mulki sai su canza zama wani abu daban?
A Malam Yusuf, 'yan siyasar da muke da su dattawan nan sun gwanance wajen yaudara. Ka tuna mai girma Tinubu nan, sai da ya faɗa a wata hirar aka shi yake cewa by all means necessary, ta kowane hali zai tabbatar an samu constant electricity supply. Za a samu cikakken wuta a Najeriya, kuma ba za a caji 'yan Najeriya kuɗin da za su biya wani shige hankali ba. Ina wutar? Ƙarshen ta ita kanta Bilan yanzu a sola take. Biliyan nawa aka ɗauka aka ce za a sa wuta a Bila? To balle kuma kai ordinarily da kake da gida da nake da gida a cikin lungu. Dan Najeriya an ba shi wutar?
Alƙawaruka ake yi wani ba a cikawa. Amma yau kai sa'a ka samu matashi typical da ya fito da kila ya san talauci, kila ya shi ma talakan ne, kila ya yawon yankan farce, kila ya yawon kwandasta, kila ya yi zama na ordinary kasuwanci, ya san menene zafin talauci.
To amma kana ganin matasan Najeriya sun ɗauki hanyar kaiwa ga wannan mataki?
Ina da yaƙini da Allah Subhanahu Wataala kwanan nan za ka ga motsin da matasan Najeriya za su yi, za su fito da matashi dan uwansu wanda zai zo shugabancin Najeriya, ya kama mana tsaro, ya kama mana zaman lafiya, arzikin 'yan ƙasa ya zauna a hannun 'yan ƙasa, a samu wadata, a samu kuma shugabanci na adalci. Yanzu ka ga shugabannin namu da muke da su, kana ganin akwai adalci a cikin tsare-tsaren su?
Na'am.
Yanzu ni da kai ne za a dan tuhume mu, ni da kai, a dan wani laifi. Ni da kai kila abin da ake zargin abu ɗaya ne. Idan kai kana da ubangida, sai ba za a dame ka ba, za ma tuhume ka ba. Ni kuma idan ban da ubangida, ko dama yana targeting ɗinka, sai kai za a ba takardar tuhuma. Saboda kawai kai haka kake, ba a zama adalci a ƙasar. To duk irin wannan da ta mu muna roƙon Subhanahu Wata'ala ya kauta mana da su, ya mana canjin da ya fi alkhairi a ƙasar nan tamu. Yawa.
A har ila yau dai a waɗannan jaridun namu akwai wani labari da yake magana akan cewar a yau jihar Jigawa wato take cika a wato shekara kusan 30, wato take cika shekara 35 a wato da kafuwa ita wannan jiha. An samar da ita ne lokacin tsohon shugaban ƙasa marigayi wato Janar Sani Abacha.
Abacha.
Kasancewarka ka fito daga jihar Kano, wanda ana kallon ita Jigawan nan an fitar da ita ne daga jihar Kano. Ban san ko akwai wani ɗan tambihi ko ta'aliki da za ka yi a game da tarihin ita wannan wato jiha ta Jigawa.
Eh, magana gaskiya, wato kaga irin shugabanni masu adalci irin na da wanda sun mutu, har kuma duniya nan ta ƙare, record ɗin aikansu suna nan. Yanzu duk ka sami Federal Medical Center a Najeriya, su Abacha nan ne suka yi shi. Jigawa su Abacha ne suka ƙire ta. Ƙasa ce mai ƙasa ta noma. Ƙasa ce wacce ta fi duk jihohin nan namu na North West zaman lafiya. Ƙasa ce da take da ɗimbin matasa masu son su tsaya su nemi nasu na kansu. Amma saboda tsarin rashin adalci da rashin kishin al'ummar jihar da ake yi, yanzu za in ka tafi Lagos, ka tafi Onitsha, za ga mafiya yawa da 'yan Jigawan ne da sauran 'yan jihohinmu na North West sun tafi ƙodago a can, yankan farce, aikin shushena, an bar gonakin. Gwamnatocin da ake yi na Jigawa nan, tun da kan shi mai girma Badaru, tsohon defense minister, zuwa na yanzu Dan Modi ake kiransa, dace a ce sun mai da hankali akan noma. Yau dan Jigawa in ya waye gari, gwamnati tana ba shi taki, tana ba shi other equipment, abubuwa na aikin noma, shi ba dan Jigawa ka fita harkarsa. Kuma su dawo su da haka kafa industry, wuta su samu da wuta ta su ta jiha.
Kawo masana'antu.
Eh, ta masana'antu, ana producing, ana production wanda maimakon a siyo yanzu fa bottle ɗin nan malli namu na riga da kwaje ba ake kawo shi. Allura da aka dinka maka wannan rigar taka fa babu ita fa a Najeriya. Ko sai da ku ga bige bige kuka fa gidan nan, babu ita fa a Najeriya.
To me yasa?
Rashin shugabanni na gari. Muna da 'yan ƙasa da za su yi da juriya. Dan Najeriya yana da juriya. Kaga Jigawan nan, kaga matasan su, billahi lazim ka sami mutane kai ake neman jajirtattu irin kamar irin 'yan China ɗin nan masu kishin ƙasa, ko irin 'yan Turki ɗin nan, akwai su a cikin Jigawa, amma babu shugabanni. Ba irin su Dan Modi ba ne, duk ba da tawon ba ne. Su ne dai suke da mamala ƙasar, suke da ina su ina su, da ka kai sai kai, da ka kai sai iyalinka. Amma al'umma babu. Yanzu percentage nawa ne suke da mukami a cikin jihar Jigawa na matasa a gwamnatin jihar Jigawa din? Ni ina kira ma ga al'umma su ma Jigawar su tashi tsaye, su kawo canji, su kori wannan shugabannin da suke shugabanci a yanzu, su ɗauko wata jam'iyyar da take ba za ta ba matasa haƙƙinsu. Akwai jam'iyyar da suna sun fitar da 40% na mukami, dole ya zama to doka ce ma a cikin jam'iyyar cewa dole ne ma 40%, kashi 40 ya zama to na matasa ne. Kaga irin wannan aka lalaba su irin wannan jam'iyyun za su kamanta ga gaskiya, za a tafi da matashi. Shi matashi yanzu bai san sata ba. Da yawan matasan mu yanzu ba barayi ne na ƙasa ba, ba su san cin hanci ba. Sai dai kawai sun san cin hanci, kana okada, kana mashin ɗinka, a tare ka a road block, sai ka bada 500 ko 1000 sannan zaka shige. Ko kana tuka commercial ba mota bus daga Kano zaka zo Abuja, road block ga sunan dai hanya hanya. Kawai gaske kaɗan abin da zaka mika. Ko a police station, matasan an tsorata musu dan sanda kan wani mala'ika ne, kana da gaske ka za a karɓi kuɗin ka ka tafi. To duk wannan tsoron matasa sai fa sun fito sun ci da shi. Sai kuma lalle an gyara tsarin ilimin na ƙasar nan, an shigo da abin ake kiransa basic law.
Basic law ɗin nan, duk ɗan Najeriya san an bashi ilimi na shari'a ya san shi, kamar aka samu communication skill, aka samu turancin nan ya zama dole. To a sa ilimin shari'a da dokokin ƙasa da kishin ƙasa, nationalism, a sa shi a cikin syllabus ɗinmu ta karatu a Najeriya. Amma an ki. Hatta subject ɗin ma da suke dan ba mu moral training, irin darussa na addini, irin CRK, irin IRK, Islamic Studies, Christian knowledge ɗin nan, yanzu fa sun zama elective. In zaka nemi admission yanzu a university din Najeriya, ba a ce maka compulsory ne sai ka ci CRK ko ka ci IRK ba, a amma compulsory sai ka ci yaren wani, sai ka iya lissafi. To wannan me ake koya mana a Najeriya? An kwantar da tunanin akan morality fa, akan tarbiyya babu shi. To gwamnatocin nan namu na jihohin nan namu, wallahi su tsoron Allah. Da yawansu ba wanda bai haura shekara 60 ba. Kuma ko mutum bai yarda da Bible ko Alkur'ani ba, ko bai yarda da wani revealed book ba, ya yarda dai dole dai akwai mutuwa. In shi bai mutu ba, kila ubansa ya mutu ko kakansa ya mutu, ko a gidansu wani ya mutu, ko kuma maƙotansu wani ya mutu. An jan da ƙasa an sa shi a ciki.
Ya dai san mutuwan.
Ya san mutuwar. Ba an aka ɗauki manyan gidajensu da jiga motocinsu da bula-bulan matansu, aka binne su tare shi a cikin kabarinsu. Su sani kuma wallahi akwai hisabi.
Haka. To dakta, ina ganin za mu ɗan ji hutun cikin lokaci, idan muka dawo za mu dora. To masu kallon mu, kuna ta nisa su Kaftan TV a cikin wannan shi na shirin jaridun wannan rana. Kun ga wato da muka kawo muku shirin jaridun bisani muka yi lokaci, sannan kuma muka dawo muka shigo da bakon mu a yanda muke tattaunawa da wato shahararren wato malami, sannan kuma ɗan siyasa, sannan kuma jagora cikin al'umma, sannan mai shari'a kuma kan al'amuran da kullum, Dr. Tijjani wato Lawal Kofar Wambai, wato jihar Kano kenan. Yanzu dakta, na ganin za mu ɗan ji hutun lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗauko dakacin mu nan don ba da jama'a ba.
Alhamdulillah.
Duka sai kuka.
To jama'a masu kallon, barkamu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma ga nan wato mun buɗe layi, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya a wato ga shi bakon namu wanda muke tattauna tare da shi a daidai a wato wannan lokaci, Dr. Tijjani a wato Lawal Kofar wato Wambai. Dakta, barkanmu da dawowa. To dakta, ina kallon kafin mu je hutun takaitaccen lokaci kana yi magana ne akan cikan Jigawa wato shekara 30. Ka ɗan yi sharhi kuma a wato ka yi fashin baki a bakin daidai gwargwado akan abin da ya shafi wato ita wannan jiha a wato ta Jigawa. Yanzu kuma ina kallon idan muka ƙara leƙa wasu wato jaridun namu, duba da cewar za mu ga kusan dai sun mai da hankali akan abin da ya shafi siyasa da kuma wato abin da ya shafi wato tattalin arziki. Idan muka koma ƙara komawa akan abin da ya shafi jam'iyyar wato APC, wato mai mulki kenan, har ila yau dai ana kallon wannan kalamai da Alhaji Atiku Abubakar ya yi na maganin cewar shi in 'yan Najeriya suka bashi amana zai wato dawo da tallafin mai. Baka kallon cewar a 'yan Najeriya wato sun saba ji ana ce musu wato gasa nan gasa nan, amma har yanzu wato ba su ga ƙaho ba? Kusan zaga kusan shekara 26 nan da mulkin demokuraɗiyya yake wanzuwa wato a ƙasar nan, ko kuma shekara 27, wato ana kallon ƙila misali ka taso kana ɗan shekara 30 ko 35, ko ka ga gwamnoni ɗaya ko kuma biyu wanda za ka ga dai ɗan bambancin za ka yi cewa gara na baya ko kuma gara na yanzu wani abu ne wanda yake cewar wato bai taka kara karya ba. Kamar yadda kai ta kira wato ga matasan nan, kana kallon akwai hanyar da matasa su iya bi wato mafi sauƙi, tun daga kan shugaban ƙaramar kuma zuwa wato gwamna zuwa kuma shugaban ƙasa, za su iya amfani da wato da katin kuransu su ga cewa wato sun zuba matasa ko kuma sun zuba wanda ya kamata?
Wato hanyoyin da matasa za su bi su karɓi shugabancin ƙasar nan, na farko dai haka dai matashi shi ke zaɓen nan. Idan daba ce da ake sa su kone-kone, matasa ake sawa. Duk abin da kake tunanin za a yi rubuta, a rubuta sakamakon nan na ƙarya a je a kai tun daga unit, matasan nan su ne dai party agent. Idan ma'aikatan INEC ne da sauransu wanda za je su runguma akwati zauna su yi aikin na za ga matashi ne. To matsalar ƙasar nan, shugabannin nan namu da ta da nake ta kuka da su, Sun riga sun fito da dabarar da ba su ba matasa su yi jam'iyya su tasu ta matasa, balle kansu haɗu politically ba. To, tun da babu jam'iyya da take ta gungun matasa ne suka kafa ta, kuma ita wannan harkar jam'iyya yanzu a Najeriya ta zama kamar wata inuwa ce ta shaidan wata zai wa mutane dole, devil umbrella, wanda ba za ka tsaya takara ba dole sai a ƙarƙashin jam'iyya. In ba da haka ba, inda da halin da za a dan matashi zai tsaya takara, su su kaɗai su fitar da ɗan takarar su na shugaban ƙasa independently, a ci muna da wannan wayewa kan a yi da an kaucewa wasu jam'iyyun da ba sa adalci da tsarin shugabancinsu. Dan sai ka ga wani abun kunya, abin da wani shugaban fatin zai yi ko mulkin soja iyakacinsa abin da zai yi kenan. To, hanyar da matasa za su bi su kawo canji a nan wajen shine ita ce da wannan ƙuri'ar. Su tsaya kai da fata, duk matashi ya tabbatar ya yi rijista ɗin nan ta voters card ɗin nan. Sannan bayan voters card ɗin nan, su kiyaye kuɗaɗen da za a ba su, su karɓa su ci, su fito kuma su yi aikin da ya riga ya dace. Matashi ya fito ya zaɓen da ko ran tashin kiyama Allah tambaye shi me yasa ka zaɓi wani, zai ce na zaɓe shi ne dan muna da yaƙinin kaza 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 zai yi. Amma mutanen da dukkanin su record ɗinsu na baya zaka ji ba kyau, kuma sun samu damammakin a baya ba su yi matasan komai ba, to da wace hujja za ku sake ɗauka amana ku sake ba su? Idan matashi kuskure wannan zaɓen na 2027 na Najeriya suka kuskure suka sake mai da mu 'yan gidan jiya, dan mu dama muna faɗa, mu mun ga shugabancin baya, dan ina zaton tun mulkin Sani Bello ina gwamna a jihar Kano, ina jin a lokacin ina dan wayona, da lokacin Buhari mulkin sa na farko, lokacin ina dan secondary school, duk mun ga da aka dinga abubuwa, aka dinga kassara iyayenmu. To yanzu matashi, shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Idan sun ga dama a ba su poison ɗin kuɗi ko taliya ko atamfa ko yadi, su je su zaɓen maƙiyansu, maƙiyan ƙasar, maƙiyan al'umma, su sake mai da su kan fawa. Idan kuma suna son rayuwarsu ta walwala, kai kai tsufan banza ka zo kuma ƙarfinka ya ƙare, ƙasar kuma bata san da kai ba, to shikenan, su je su haɗa kansu su tabbatar sun zaɓi matashi ɗan uwansu. Wannan shine mataki na farko. Matasan Najeriya ba su da tsoro idan su gana za su yi abu, ba kuma tsoro na a fito a yi riot ko a yi kone-kone ko a zage-zage ba. A yi abun cikin demokuraɗiyya, hanyar dokoki daga dokar Najeriya ta kafa. Idan ka zaɓa, in doka ta baka dama ka tsaya a ƙirga, a tabbatar, a sake shi a cikin wannan abin da ake cewa suna abin da ake kisa nema da turanci, wani ana zaɓe za a tura shi fita duniya ta gan shi. Kada su yadda bana a Najeriya a yadda a yi manual voting, a yi manual irin ƙuri'an nan ta kaza, a je a ɗebe ballot paper, a je a dandana su a wajen. Kowa sai ya zama very vigilant, mun sa idanu. In ba haka ba, to a gidan jiya za mu koma. Kuma Allah ya kiyaye. Kuma na da yaƙini wannan zaɓe da za a yi, insha Allah rabbi, azzaluman Najeriya za su sha mamaki. Dan da a ce taron gwamnoni ko taron sanatoci da taron reps ko wasu manyan 'yan siyasa ina sa a ci zaɓe, da zaɓen Osun, gwamnan Osun ɗin da bai koma ba. Ni wannan zaɓen ba a taɓa yin wani zaɓe a Najeriya da ya faranta mu ne farin cikinsa ba irin wannan zaɓen na Osun State. An ce gwamnoni wajen guda 16 ne suka je, IG IG da CP IG AIG su ne da CP, kwamishinan 'yan sanda da agencies da sojoji da aka tara a garin nan. Da a ce taron wannan yuyu din ina sa a yi wani abu idan matashi tsaya da kafarsa, da wannan gwamnan da bai koma ba. Na yi ji daɗi a nan an yi dimokuraɗiyya, kuma an ba su kuɗin, kuma sun far kuɗin, kuma sun ci, kuma sun je sun zaɓi da ya dace.
To amma ba ka ganin duk da cewar ana tafa ma gwamnan bisa ƙoƙarin da ya yi da kuma irin tsayuwan da mutanen jihar wato suka kawo, gobe kuma zai ga kila zai iya komawa wata jam'iyya ko da ta gwamnati ne?
Ai koma gwamna ni a wajena zuwa cikin azzalumai ba shine issue ɗin ba. Talkan dai dan dangwale shine siyasa. Idan
wato wata dai dangwala kuma dangwala ya ga ta mai
ko ta ta fito, to shi idan wata pressure ta sa zai koma can wajensa, da kuma dama ya faɗa, ya ce ɗaya daga cikin dalilinsa ya ina goyon bayan Tinubu saboda shi bai rabe ne dan uwansa. To irin wannan nepotism din, harkoki na kabilanci da na addini, sai mun fito yanzu a Najeriya mun yaƙe shi. Ba wata kabila zaka ce zaka zaɓe shi dan shi kabila ne, ba kabila da bata jin yunwa. Babu wani addini da dan addinin dan kana wani addini da baka ji yunwa ba. To ni dole ne a nan in gwamnonin nan sun je sun haɗa kansu, talaka sai ne cewa gwamna fa ba shine zaɓe ba, shi ma fa gwamna fa ƙuri'a ta sa ƙwaya ɗaya ce. Idan ku ce bakwayensa fa bakwayensa.
Mu tsaya dai mu yaƙi wannan zaluncin da ƙuri'o'in da suke hannunmu. Mu yayyen matasa da iyayen matasa, mu sa 'ya'yanmu a gidajenmu musu nasiha. Zaɓe za ka fita ka caji ɗanka, ba ashana, ba fetur, ba wuƙa, ba ko reza a jikinsa, sai ƙuri'a su kai kwa ɗaya, kuma ya shiga mai kyau, ita ranar jefa ƙuri'a ne je ya jefa, ya tsaya ya ga abu sakamakon abin da Allah zai bayyana mana. A fito a yi wannan. Ya aka yi da Buhari da Jonathan? Idan zama akan power ina sa mutum ya retain in position ɗinsa, Buhari zai kada Jonathan? Waye suka dawo da Buhari suka sa shi akan mulki hawansa na farko? Ai talaka ne. Har kati aka dinga siya mana su ɗin mulki komanda, muka dinga tura kuɗi a ciki, muna da kishi, muna da kyakkyawan, ana da kyakkyawan yaƙinin cewar idan ya zo za a yi maganin azzalumai, corruption zai zama tarihi a Najeriya, talaka zai samu yanci, dukiyar ƙasa za ta fita 'yan ƙasa. To da Allah ya Allah nasa, sai kuma aka zaɓen da yawan mu mun yi da na sani. To shi ma ba matashin ba ne. To mun gaje dattawan nan, yayyen nan nawa, da ni zan ce iyayena ba, yayyen nan namu mun gwada su kuma sun failing ɗinmu. To dan me isa kullum za mu dinga daɓan kwalo a waje ɗaya? Wajibi ne fa ni a zo a yi siyasar matasa. Ni wannan shine kira.
Amma kana ganin matasan sun shirya?
Matasa sun shirya. Saura sun fi kowa jin yunwar, sun fi kowa shiga. Yanzu ka je ziyara prisons, ka je ka gani, za ga reasonable percentage mafiya yawa za ga matasa ne a ciki, kuma 'ya'yan talakaya. Duk matashin da wani dan siyasa ya ce masa zo ga wuka, zo ga ƙwaya, zo ga kuɗi, zo ku je ku yi ma aikin banga, ce ne haɗa mu da ɗanka ya jagorance mu, kai jagoran mu ne a gwamnati. To a wannan aikin da ka bamu da na shan ƙwaya, zo ɗanka ya fara sha ya shige gaban mu, mu kuma mu bi shi. Idan sun ɓoye 'ya'yansu sun kai su ƙasashen waje, kai matashi, kai ko mahaukacin ina ne zaka zo ka sake mai da kanka wawa bawa wannan abin da ba zai amfana da kai ba, zai amfana da ƙasar ka ba, za ka sake yi.
Na'am, dakta, duk da lokaci na nuna mana ya kusa, idan muka kalli wannan mulki na demokuraɗiyya, an gina shi ne akan wato samar da ci gaban al'umma da kuma jagoranci wato nagari, wanda ma hasali ana kallon ita karan kanta wannan mulkin demokuraɗiyya da muke yi a Najeriya kusan wato aro ta muka yi daga wato ƙasar Amurka. Amma sai gashi yau wannan mulkin demokuraɗiyya ana kallon ƙabilanci ya shiga, addini wato ya shiga, wanda muna kallon akwai wasu firarki da aka yi da tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i, wanda ɗan jarida ke tambayansa akan cewar shin wannan tsari da kuka zo da shi na Muslim Muslim ticket, kun kawo ne don ci gaban addini ko don mafitar siyasan ku? Sai ce ba sun gina, wato ba sun kawo tsarin Muslim Muslim ticket ba ne don ci gaban addinin musulunci, sun kawo ne don mafitar siyasar su. Sai ga shi ana kallon cewar wannan zaɓen ma da ke tafe kusan maganin addini wato yana da tasiri, yana kuma da ƙarfi, wanda kuma ana kallon dukkanin wani wanda ake kira da malami, in har ya kai matsayin malami, musamman yanzu yadda social media ta kawo ci gaba, mutum kawai zai shige ɗaki ko ya amfani da majalisi ko masallaci ko wani guri, sai ya harbo wata magana wanda ko a mabiyansa akwai wanda ko ba za su iya ce mai ƙarya ba, amma wato za su faɗa wato a zuciya. Kana kallon hanyoyin da malamanmu yanzu suka bi ko kuma suka ɗauko na wanda ƙarara ana ganin cewa suna zubar ma da addinin musulunci da kuma wato mabiya mutunci, wanda tun ma kila ana jifan malami da cewar ana bashi kuɗi, har ma ta fito ƙarara ko kuma ya zo ya faɗa cewar eh, ana bashi kuɗi. Ban san ya ka kalla wannan turka-turkar ba.
Ai wato Yusuf, shi mulki ina tabbata da adalci ko da da kafirci. Magana a yaudari ɗan Najeriya ko kuma musulmin Najeriya da Muslim Muslim, wannan gwamnatin da aka yi ta a baya ta Muslim Muslim ta isa ta bamu darasi. A cikin wannan gwamnatin ne ta Muslim Muslim ɗin, Kiristoci abokan zama ma ƙasar nan za su yi irin aikin hajjin su suke zuwa na Jerusalem. Gwamnatin tarayya ta biya musu 50% subsidy na zuwan su wajen ibadarsu. Mu kuma alhazan Najeriya za su je ƙasa mai tsarki su yi aikin hajjin su kamar da ke a cikin shari'ar musulunci din. Sai aka zamto ma babu ragin da aka yi mana, hatta ma dalar da za a baka subsidy a baka a farashin gwamnati, sai zanto ma hukumomin ma NAHCON ɗin na hukumar alhazai din sai sun ci riba da alhazai kafin ma ka samu ka je aikin hajjin. Duk aikin da hukumar alhazai ta Najeriya take maka fa, kuɗin ka ne, ma'aikatan su a cikin kuɗin ku ake biyan su. To idan har gwamnatin da aka ce ta Muslim Muslim ce za ta take wannan ɗaya daga cikin five pillars Da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ma an gina musulunci akan abubuwan nan ne guda biyar, ta take fita ba wannan aikin ba. Sannan kuma ana zuwa masallatan mu ana ƙona mutanen mu, kuma har aka ce yau an waye gari ana wa musulunci sharri, ana cewa musulmi ne suke kashe kiristoci a Najeriya, a duk dai cikin wannan gwamnatin. To kuma ka yarda cewa wani a zo wani malami wanda abin duniya da bai taba gani ba yanzu ya gan shi a gabansa, ya kautar masa da tunaninsa, ya kautar masa da imaninsa. Malami ka kai shekara 80, ka zo kana cewa a yi me kai kamar kalmar da wannan kalma in kana so ka sama musulunci.
Amma ba gani yakan fito ce ra'ayinsa ne, kuma dokar ƙasa ta bashi wannan.
Ra'ayinsa ne, ai shi sa ba a kama shi ba. Inda a ce dokar ƙasa ba ta ba da freedom of speech din ba, ni ma wannan magana nake a nan, ai ni ma ba zan yi ba. Ra'ayinsa ne yake faɗa, ni ma yanzu ra'ayina nake faɗa. Amma akwai ra'ayi da a hankali ma ba zai ɗauka ba. Ka fito ka ce wane da rigar kaza, kuma rigar nan da aka sa ta wannan abu kuma ba a kare mutuncin rigar. To wanne ne mai amfani kiran naka? Kuma mu wanda muka sani tun muna yara, malami fa ya fi kowa girma a cikin society. Duk abin da malami ko dattijan unguwa ya faɗa, mu a tarbiyyar da aka mana akan da muke tsaya a baya. Amma yanzu ta kai yanzu malami zai fito ya magana irin wannan, ka taɓo da wannan dattijan ya rigaye, yanzu jikansa ma ya fito yana bashi amsa. Kuma wallahi in yana ganin wai ya sama wa wayannan mutanen farin jini ne, ya sake sama musu bakin jini ne. Ana kashe ni, ana yanka yan uwana, ana kama mu, ana kai mu daji, ana hana mu noma, ka ce mu zo mu sake zaɓi mutanen. To musulunci ne ya ce ai wannan? Ai musulunci shi yaƙi zalunci. Musulunci shi ya ta ko a duk duniya. Saboda ni wannan kira da irin wannan ake yi, ban yadda a yi siyasar addini ko ta yare ba. Ban yadda ba a ra'ayina. Ba wani mai addini ko wani fasto ko wani liman zaka zaɓe shi. To wannan ake cewa musulmi musulmi din, ka zo ni da shi yanzu makaranta Fatiha. A yi da kai ƙasashen Laraba da su san karatun Qur'ani, a gani da shi wa yi karatun daidai. A zo a yi wa Annabi salati cikakke, ka ga in ya iya. To maganar wannan yaudara ce. Addini personal affairs ne tsakaninka da ubangijinka, kai da Allahnka ne. Bayya cikin harkokin da ake sawa na siyasar mu. Yaudarar mu ake yi. Ba magana addini, ba magana yare. Amma da yare mun ga wanda suke amfani da yaren. Yanzu over 80% na economy din Najeriya yana hannun wani ɓangare ne a ƙasar nan. Muna ji muna gani. Tun da abin da zai mu yaƙa ma, ai wani abu shi za mu yaƙa. Mu zaɓi shugaba matashi mai jini a jika, wanda yake da kowa da feeling din cewa zai wa ƙasar dubi ƙasashen namu na Afirka. Su ya sunan sa ne Traore ake cewa kawai, na Burkina Faso nan. Ai matashi ne yanzu, duk da ke dai soja ne, amma da suke wa aikin ƙasar aiki. Yanzu kaji ana maganar wani matashi yana cikin wani hali na kangi. Arzikin ɗan ƙasa yanzu a ƙasashe irin na Afirka irin namu suna nan a hannun 'yan ƙasa. Mu ko arzikin Najeriya ina hannun wasu tsiraru. Yanzu ka ji subsidy ɗin nan an ce an tara 19 trillion, trillion 19. Yanzu trillion 19 nan, dan Allah, arithmetically, in za a yi da batin ɗinta zuwa harkokin lafiya, zuwa harkokin sama matasa aiki, empowerment, zuwa harkokin ba su ilimi kyauta, shekara nawa za a yi ana cikin scholarship? Najeriya ba ta samu matsala wannan ɓangaren ba. Amma yanzu akwai proper accountability akan wannan kuɗaɗen da ake cewa an tara? Za ka ɗauka, za ka haɗa da lokacin kuɗin da aka tara na PTF na raran mai da kuɗin da ake tara na raran mai na yanzu. Yaƙin nan da ake da America da Iran ɗin nan ya sa fa man ma fa ya sake tashi. Inda aka sa farashi a budget ɗin baya, a budget ɗin da aka yi yanzu, ya sa kuma farashin ya nunku. Me aka yi? Sai mu ji an ce an ba wa gwamnoni kuɗaɗe. To aka ba wa gwamnoni kuɗaɗe, gwamnonin me suke da kuɗaɗen?
To amma ba ganin nan ɓangaren shugaban ƙasa bai da laifi?
Alhaji, wa yake da agency ne a hannunsa? Yau in aka ga dama ko shirin na ya maka a turo maka ICPC ko EFCC, ba za ka kwana gidanka ba. Da ake da interest akan El-Rufai, ba ICPC ta kama shi ba? A yana jin masana suna gama da dokokin Najeriya ya ba da dama a ba mutum belin da ake zargi. Duk hukumar da za ta kama ka, sunan ka wanda ake zargi, suspect. Sai ranar da kotu ita tabbatar da hukunci akan ka, ka zama convict. A da ake interest a kansa, ire-iren su barayi nawa ne muke da su? Idan ma shi ma barawa ne misali, tunda ni dai ban da yakinin ga abin da yayi, ban san me yayi ba, ban kuma ban da ra'ayin sani. Amma duka wanda ake kakkama ɗin nan, su Attorney General Malami da aka kakkama su nan ɓangaren, su kaɗai ne wanda ake zargin su da laifi. Ku tuna fa muna da minista na works, wanda in ka duba budget ɗinsa, trillion nawa aka kwashe masa, project ɗin nawa yi, ɓangare nawa, ɓangaren Najeriya an samu balance.
An yi ministoci, an yi gwamnatoci a bayan da dukkaninsu ya dace a bincike su. Kun ji an bincika? Yanzu duk taɓarar da zaka yi, idan kana tare da gwamnati, sunanka imam ko sunanka fasto.
To dakta, duba da yanayin lokaci, cikin minti 1 ko 2, ka fito da jihar Kano. Ka gamsu da irin ayyukan da gwamnan jihar Kano ke yi?
Na gamsu da mai girma gwamnan jihar Kano ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma katobara yake yi.
Kamar ya?
Yawa. Kaga na farko dai gaskiya gwamnan Kano ya yi abin da mai gidansa bai yi ba na kyautatawa mutane masu fansho. Tunda Ganduje da Kwankwaso suka yi mulki a Kano, rabon dan fansho a jihar Kano ya shaƙi numfashi iji kuɗinsa yana hannunsa cikin kwanciyar hankali, to tun lokacin Malam Shekarau. In ka duba tarihin fansho a jihar Kano. Amma wannan gwamnan yanzu, Abba Gida Gida, Injiniya Abba, izo ce zai biya fansho da gratuity. Kuma yanzu a inda muke samun labari ya biya gratuity. Ni ma ɗin nan an bani gratuity na, sai arrears na shekara 5 da biya mu har yanzu. Da yawa wannan aikin abu ne da yake na faranta al'umma, kuma kuɗi ne suke zuwa hannun al'umma. Dan fansho zai aurar da yarsa, zai ba ɗansa jari. Idan a gidan haya yake, zai samu ɗan fili ya gina ya koma. Idan da bai taɓa hawa mota ta kansa ba, zai samu yi.
Rayuwa dai za ta ɗan canza ko ɗanya?
Eh, rayuwa za ta canja. A wannan ɓangaren yana hoɓɓasa, kuma muna fatan Allah kuma ya dafa masa wannan ɓangaren. Amma wuraren da ya kasa, da yake ɗaukar maƙudan kuɗi ke gina gadojin da ba su da amfani, da kuma rashin adalcin
da ganin Kano yana da cunkoso.
Cunkoso ina al'ummar? Wai kana nufin al'umma idan ba ruwan ciki dan al'umma za su fita ne? Ba sai da ruwan ciki kake iya janyo ruwa daga cikin rijiya ba? Ka gane? Sannan kuma ɓangaren ɗaya daga cikin matsalarsa, na ɗauka zai adalci. Zaben da aka yi na local government, kamar da suka saba gwamnonin Najeriya suke yi, da ka ci da baka ci wanda kana tare da gwamna a nan, da ka fitar da kuɗin ma da aka ce shi ne kuɗin tsaya takara, aka ce miliyan 10. Ni ina daga cikin wanda muka kalubalanci wannan miliyan 10, don za ka tsaya takara ciyaman na local government sai ka biya kuɗin tsaya takara ga kuma zaɓe ta jiha naira miliyan 10. In aka buga miliyan 10, nawa ne albashinka na shekarun da za ka kana ciyaman na local government? Nawa ne miliyan 10 nan? A ina za ka same ta? Ranta za ka yi, mai gidanka ne zai baka. Dole a daka wawa a dukiyar karamar hukuma. To kuma rashin cikakken autonomy, yancin cin kai, gashin kai da doka ta ba wa gwamnoni, ta ba wa jihohi, ƙananan hukumomi, gwamnoni, shi gwamnan nan namu, a na tunanin, a zargin da nake, ina cin gwamnan da ya ƙi ba su yancin su. Har yanzu wannan account da ake nasa account ɗin haɗaka ɗin nan, wannan duk hanya ce ta zalunci da danna ƙananan hukumomi. Yanzu mutum da ke local government ya san me gwamnati? Lokacin wani shugaba da aka, Malam Ibrahim Shekarau, kansila zai iya maka alfarma dukkan harkokin rashin lafiyarka, zai maka alfarma a gyara hanyar ku, a muku titi, a gyara muku kwalbatin ku. Yanzu ko babu wannan.
To me yasa?
Saboda rashin adalcin gwamnonin namu. Sannan kuma da shi ma wannan gwamnan ija mutane kirki wanda za su ba shi shawari na gari, sai ya dinga jan matasan da ba su san kansu ba, kuma ya tara 'yan siyasa da ba za su yi masa amfani ba. Idan ba Allah ya kiyaye ba, wannan zaɓen na 2027 nan za a ba shi ruwa zai sha mamaki. Matasa su haɗa kansu, su fito da matashi a jihar Kano su zaɓe shi.
Cikin saƙon ɗaya, me kiranka ga 'yan Najeriya?
Kira na ga 'yan Najeriya, mu rungumi zaman lafiya, mu rungumi soyayyar juna, kar mu yadda yare da addini ya raba mu. Kada mu yadda shugabanni su amfani da yare da addini su raba kawunan mu. Mu haɗa kanmu, Najeriya ƙasar mu ce, ba mu da ƙasar da ta ga ta fita. Mu tsaya mu kishin ƙasa, mu zaɓi wanda za su yi wa ƙasar nan aiki, mu fita daga cikin harkokin wanda muka ba su dama a baya kuma suka cutar da mu. Ba abin da zaka sake ba mutumin dama, dama da ya cuce ka sake ba shi dama, to ka ji kuma wawa kenan ana.
Na'am, to muna godiya, inda ka zo lafiya Allah ya koma da kai gida lafiya. A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo wannan ƙarshen shirin namu na sharhin jaridun wannan rana Alhamis. A madadin bakon namu da muka kasance tare da shi, wato Dr. Tijjani a wato Lawal Kofar Wambai, wato jihar Kano kenan. Muna godiya da wannan wato gayyata da muka maka, da fatan za ku koma gida lafiya. To masu kallon mu, a madadin hukumar Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kun sada mu da ku duka madadin su, ni Yusuf Shehu Koro da na jagoranci ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, ma assalam.